Jama'a, na ce ba haka an kaso ba, abokiyar amarya tafi amarya kyau. Ga abin da ya faru da Bala da Khadija. Jama'a, na ce Bala ne aka ɗaura masa aure, kawai da shi da matarsa an kawo amarya cikin ƙawayen amarya. Kawai sai iga wata kyakkyawar yarinya cikin abokan amarya. Ta burge shi, ta tashi hankalin shi, wuf ta ɗauke hankalinsa har aka wace shi ba abin da yake tunani face abokiyar amarya. Haka aka kwana ɗaya aka kwana biyu babu tunanin da yake yi sai na abokiyar amarya. Ranar nan dai sai ya ce bari ya yi matarsa hikima ko zai samu nambar ta. Wuf shi dai abin da yake so ya samu nambar ta, sanda sanda su dinga soyayya har su fahimci juna. In ya samu dama ifiyat, in kuma bai samu ba sai ya zut. Na ce subhanallah. Kawai sai ya ce mata amarya ta ce na'am. Sai ya ce wai dan Allah ina abokiyar nan taki kyakkyawa, wata mai dogon hanci, yan fara haka doguwa, mai idanu ɗin nan, mai gashi har baya, wai dan Allah ina take? Tunda aka kawo ki ban sake ganin ta zo gidan nan ba. Ba sai amaryar ta yi shiru ta ce wai wace abukiya? Sai ya ce wata kyakkyawa da ta iya tafiya, in tana tafiya har tana wani wannan tana eh. Kawai sai ce oh, Shafa kake nufi? Sai ya ce okay, Shafa ne sunanta? Ta ce eh. Ya ce Allah sarki. Sai ta ce baka san abin da ya same ta ba. Ya ce me ya faru? Sai ta ce ai nan bajawara ce, miji ta aura ya shafa mata cutar HIV, shine take dan zagaye, in ta samu wanda yake iya auren ta haka nan sai ya kwashe ta, shi ma ta yan mai cutar. Sai Bala ce kai, subhanallahi, to Allah ya bata mai son ta. Na ce to jama'a, tsakanin Bala da amaryarsa wane ne ya hikima domin ya samu abin da yake so? Ku rubuta mana a comment section. To ni na yana.